Ba na cikin maganan kayan lefe da wannan, ba ruwana. Mata ka nema na baka mata, Allah ya muku albarka ta.
Muna masu fata.
In mijinsu yana da ƙarfi yana iya musu, in ko bai da shi sai su mashi haƙuri akan haka.
Aure sadaki ne aure, arziki kuma Allah ke ma kowa, kuma kowa da arzikinta take zuwa gidan mijinta.
Gaskiya su daina takurawa, domin ba sai lallai da wa'annan abin za a yi aure ba.
ولا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To addu'o'i kenan kamar yadda kuke gani daga wurin ɗaurin aure na iyalan gidan babban darakta da ke kula da harkokin makiyaya a jihar Niger, Alhaji Abdullahi Adamu Babayo, wanda ya aurar da 'ya'yansa a ranar 30 ga watan Disamba ta shekarar 2023, wato Zainab da kuma Hajara, wanda ita Zainab ta auri Nasiru akan sadaki naira 200,000, yayin da ita kuma Hajara aka ɗaura auren nata da Hashimu akan kuɗin sadaki naira 200,000 ita ma.
Shine shaidar aure guda biyu. Na farko a Zainab ko da mijinta Nasiru, da kuma sadaki naira 200,000, an biya ba bashi ba. Aure na biyu shine Hajara da kuma mijinta Hashimu, shi ma sadaki naira 200,000, an biya ba bashi ba. To muna fata Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Ɗaurin auren wanda ya samu albarkacin malamai na nesa da na kusa tare da 'yan uwa da abokanan arziki ya zo da wani sabon salo da kusan a al'adu na Malam Bahaushe da arewacin Najeriya a iya cewa wani abu ne na daban, inda mahaifin amaran Alhaji Abdullahi Adamu Babayo ya tsaya tsab akan tafarkin sunna yayin haɗa wannan aure, kamar ma yadda za ku ji a zantawarsa da Daza TV.
A yau rana ne na farin ciki, ‘ya'yana guda biyu suna aure, wanda Allah Subhanahu wata'ala cikin mulkinsa da ikonsa ya sa ya kadarci na ga ranan, rana ne na farin ciki a gare ni. Ina kuma musu fatan alkhairi da addu'an Allah ya sa sai mutuwa za ta raba su da mazajensu. Na'am.
An yi batu kan wannan aure, ya kasance aure irin wanda ba a taɓa yin irinsa a jihar Niger ba, ko menene dalili?
Dalilin shine an yi shi akan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan ka'idoji na ƙasa da sauran wasu abubuwa wanda ya kamata a bi su aka bi aka yi su, aka tsaya inda Allah ya ce a tsaya.
Ya gaskiyan cewar wannan aure babu maganan wai a ce kayan gado da sauran da ake, duk da matsayi da kuma kima da daraja irin taka?
Eh, saboda mu da Allah ya yi ma wadata, mu ya kamata a fara gani a gare mu, saboda akwai yara da yawa yanzu a gidajen iyayensu saboda rashin gado da katifa. To shi sa ni dama tun daga farko wannan abu na kaddara shi, na kudurta shi a zuciyana tun ma ban balaga ba kamun in yi aure. Na sani, na sa a raina in na yi aure ba na cikin wannan agida da za ka ba mutum mata, ka ba shi gado, ka ba shi katifa, bayan yar tun tana ciki kake ɗaukan ɗawainiyanta da uwarta, sannan ka kai ta makaranta daga nursery har ta yi digiri. Wannan yarinya digiri gare ta, tana da agri, kuma mahaddaciyar Alkur'ani ce. Ya za a yi in ɗauki ya in baka, sannan in baka gado, in baka katifa, har a kawo wasu suna dubawa ko yayi ko bai yi ba? Na me? Mace ka nema na baka, Allah ya muku arziki tare.
To ya batun shi ango, lefe da zai yi?
Wannan kuma ya ce zai yi lefe, na ce kar ya kawo gidana, in ya kawo zan ba iyalina. Ya ce ya ajiye mata a ɗakin ta, ta je can ta gan shi, babu ruwana. Na ce kar ya kawo, bana so. In dai matan shi yayi mata, ya ajiye mata a gidanta, in ta zo ya bata kayanta.
To tuni ma dai yan uwa da abokanan arziki, musamman jigajigai na siyasa ciki da wajen jihar Niger da ma masu ruwa da tsaki, suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da fatan alkhairi ga amarya da ma ango.
Mu kuma da muka zo muka shaida, muna so, muna fata Allah da ikonsa haɗuwanmu a nan ya zama albarka a gare su, yadda zai ba su kwanciyar hankali da zaman lafiyan aure.
Alhamdulillah, ai alhamdulillah, albarka ta riga ta shiga, don saboda duk mutanen da suka zo nan wannan abun farin ciki ya kawo su. Kuma alhamdulillah, fatan mu yadda aka taru na lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Allah kuma ya musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da zuri'a mai ɗayyawa.
Sannan kuma Ubangiji Allah ya ba su hankurin zaman aure. Ubangiji Allah ya ba su hankurin zaman aure da yi ma mazajen su biyayya.
Allah shi ma auren na albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba. Daga ƙarshe ina yi ma su ƴaƴan nawa nasiha da su riƙe aure, sunna ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah kuma ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya mai amfani.
Wani irin kira za ka yi wa amarya?
Amarya da ango su yi biyayya, aure maganan biyayya ne. In aka yi biyayya, aka yi soyayya, a yi biyayya da juna.
Tun daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin angwayen wanda ya nuna gamsuwa kan irin tafarki da aka bi na koyarwar sunnan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ji daɗi ƙwarai sosai da aka bi ɓangaren addini kuma yadda aka karantar, kuma mun samu mun yi lafiya. Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Iyayenmu mata su ma sun tofa albarkacin bakinsu tare da fatan alkhairi ga waɗannan 'ya'ya nasu.
Mun fi farin ciki fiye da yadda ake tsammani a wannan lokaci da Allah ya nuna mana, dan bai taɓa aurar da ya ba sai a wannan karan. Muna farin ciki da abin da ya faru a yau.
Allah lamiɗo horo on gureji moɗon jam, min gaɗi farin ciki e kiwarki moɗon.
Jin Allah ya albarkaci wannan rana, wannan aure da aka yi, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Duk wanda suka zo na nesa da na kusa, Allah ya kai su lahiya.
Har ila yau Daza TV ya yi nasarar zantawa da amaran waɗanda suka bayyana mana farin cikin da suke ciki.
Amarya, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Hajara Adamu.
Sunanki Hajara, ya kike ji yau ranar da Allah ya kaddara kika zamo amarya?
I'm so happy.
To, wani irin fata zaki wa 'yan baya wanda ba su samu sun shiga ba?
Ina masu fatan alkhairi, kuma su ma Allah ya ba su miji na gari.
Na'am, to ga ku da matsayin mahaifinku da kuma darajanku a jihar Neja, ga yi an muku ba tare da wa'annan abubuwan ba, ya kike ji a yau?
Ina farin ciki duk da ba a yi hakan ba.
Bai karya miki gwiwa ba?
Ko kaɗan.
Sunana Zainab Abdullahi Babayo. Ina matuƙar farin ciki da wannan rana.
Karon farko an ce bikin ku ya sha bamban da ɗumbin bukukuwa da ake yi, domin an ce ba maganar lefe da gara da sauransu. Me za ki ce da kuka ji hakan, bai karya muku gwiwa ba?
A'a, bai yi ba.
Yanzu kina da yaƙinin cewar duba da karantarwar Alkur'ani da kuma sunnan fiyayyen halitta cewar shi mijin naki zai miki riko da tunanin da ake yi?
Insha Allah, da ikon Allah.
To, ina tunanin 'yan matan da ke tsawwalawa gurin sai an yi kayan gado, kayan kaza, kayan kaza, wani irin shawara zaki ba su?
In mijinsu yana da ƙarfi yana iya musu, in ko bai da shi sai su mashi haƙuri akan haka.
Kenan ba sai lallai an cika wannan hukunce hukuncen ba ne za a iya yin aure.
Fata dama zaman lafiya shine komai.
To, muna godiya.
Bayan ɗaura auren an ci, an sha, an kuma gode wa Ubangiji.
Za a ci nama da kaza, ba wai bara aka zo yi ba, ba gidan suna ba ne, walima ce ta aure. Kowa ya ci abinci, kuma abincin walima suna ne, har ana kara azumin nafila saboda shi.
Muna musu addu'ar zaman lafiya mai ɗaurewa da kuma zuriya ɗayi ba. Nuruddini Isiyaku Daza, Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.